Da yawa a yankin ƙasashen nahiyar Afirka na ganin sukarin da muke ta'ammali da shi na yau da kullum na da alaƙa da ciwon siga wanda aka fi sani da diabetes a Turance. Sam batun ba haka yake ba. Masana kiwon lafiya, musamman waɗanda suka ƙware a fannin, waɗanda ake kira da endocrinologist a Turance, na cewa wannan ciwo ne da aka fi gado a mafi yawan lokuta, duk kuwa da yake a wasu lokutan kuma mutum na iya kamuwa da shi. Dr. Abdullahi Zarumai wani ƙwararren likita ne, ya bayyana cutar a matsayin gazawar wani sinadari da ake kira da insulin, ko kuma rashin sinadarin baki ɗaya a jikin ɗan adam, wanda aikin shi shine tunkuɗa siga da ke cikin jinin mutum zuwa inda ya kamata ya je. A shekarar 2023, Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta ce akwai aƙalla fiye da mutane miliyan 422 a duniya da suke fama da cutar. Kaga kuwa zama lafiya ya fi zama ɗan sarki, haka za lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Ku biyo mu ranar 14 ga watan da muke ciki domin kallo da sauraron cikakken rahoton.